Kisa shine hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ne ko kafiri ne. Cikin kafiran ba Yahude ne ko Kirista ne ko ba maguje ne ko waye ya yi kuskuren zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zage shi da gangan da gaske ko akan izgili, hukuncinsa shine kisa. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Alkur'ani mai girma wurare da yawa. Wuri na farko, Allah maɗaukin sarki ya ce game da kafirai wanda akwai alƙawari tsakaninmu da su, ya ce wa innaka zu aymanahum, idan suka warware alƙawallansu wanda suka yi rantsuwa a kansu, wa innaka zu aymanahum ba'da ahadihim, in suka warware rantsuwoyinsu da suka yi wajen alƙawari bayan alƙawarin da suka yi na zaman lafiya da ku, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin ku, wato suka soki addinin musulunci, faqatilu a'immatal kufr, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum, babu wani alƙawari da ya saura tare da su, la'allahum yantahun, domin su daina yaƙar su zai sa dolan su su daina sukar addinin ku da zagin addinin ku. Da haka Ibn Kathir ya ce a cikin wannan aya ne malamai suka ɗauko hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sukar addinin musulunci daga wannan aya ne. Dan a cikinta Allah ya ce faqatilu a'immatal kufr, ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum la'allahum yantahu. Ba wani sauran alƙawari inda suka zagi manzon Allah, inda suka yi suka ga addinin musulunci bayan alƙawarin da ke tsakaninku da su, to shikenan sun warware alƙawari, babu sauran wani alƙawari tsakaninku da su. Ku yaƙe su shine kawai maganin su, ko za su daina. Kuma Allah ya ce wallazina yu'dhuna rasulallah lahum azabun alim, duk waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai raɗaɗi. Zagi, shammata, faɗin bakar magana gare shi ko ga addinin shi, duk ya shiga cikin cutar da shi. To waɗannan suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah wajen tafsirin wannan aya ya ce wannan aya ta fito ƙarara ta yi bayanin hukuncin wanda ke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yana da azaba mai raɗaɗi. A cikin suratul Ahzab kuma Allah ya nuna mai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya la'ane shi, ya tsine mashi duniya da lahira. Allah ya ce waɗanda suke cutar da Allah da manzon Allah an la'ane su, an tsine masu duniya da lahira, suna da kuma azabar walakanci. Haka ne zagin manzon Allah walakantacce ne, tozartacce ne, baya da kima, baya da daraja. Kuma Allah ya ce wala in sa'altahum, yana magana kan munafukai wanda suke maganganu na shagube da suka nan da can ga Allah da manzon Allah da muminai. Sai Allah ya ce in ka tambaye su za su kora ce maka wallahi kawai wasa muke yi. To ka ce musu Allah ne abun wasa? Da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuke izgili? Kada ma ku ba da wani hanzari, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Wannan wanda suka ce sun yi imani ne da suka yi zagi ga manzon Allah, suka yi suka gare shi, suka yi suka ga sahabban shi, Allah ya ce kar ma su ba da wani uzuri, sun riga sun gama kafirta bayan imaninsu. Allah ya ce idan muka yafe ma wasu daga cikin ku, wasu daga cikin ku muka yi masu afuwa, wasu kam sai mun kama su da laifi, dan masu laifi ne. Imam Sa'idi rahimahullah ya ce wannan aya ta nuna izgili da Allah da manzansa kafirci ne mai fitar da mutum a musulunci, ko da mutum musulmi ne yi izgilin zagi ko suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta. Domin addinin musulunci an gina shi ne akan girmama Allah da girmama addininsa da girmama manzanninsa. Izgili ko yana warware wannan duka. Muhammad Salih bin Uthaymeen rahimahullah ya ce izgili da addinin Allah da zagin addinin Allah da zagin Allah da manzan Allah da izgili da su kafirci ne wanda yake fitar da mutum a musulunci. To wa'annan kaɗan daga cikin ayoyin Qur'ani kenan, ɗaya a cikin suratul Tauba, biyu a cikin suratul Ahzab, suna bayanin hukuncin zagin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kaɗan daga cikin tafsirin malamai ga wa'annan ayoyin. A cikin hadisai kuwa, hadisai sun zo da dama, hadisai masu yawan gaske suna nuna hukuncin wanda ya zagi manzo Allah shine kisa. Akwai Ka'abul Ashraf, Ka'abul Ashraf ko Ashraf, Ka'abul Ashraf wani mutum ne mai ji da kai dan ganin wadatar da Allah ya mashi ta duniya, ga kafirci, sai kuma baya da aiki sai sukar manzo Allah, zagin manzo Allah. Umarni manzo Allah ya bayar, ya ce aje a kashe shi. Aka je kuma aka kashe shi, aka dawo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an kashe shi. Haka a cikin sunan, wannan hadisi yana cikin Bukhari, a cikin sunan Abi Dawud, wata bayahudiya tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana suka shi. Wani mutum ya taso ya shaƙe ta, shaƙewa har ta mutu. Labari ya zo manzon Allah ya ce yayi daidai. To wannan shine hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hukunci malamai musulmi duka, malaman musulmi duka sun yi ijma'i akan wannan hukunci. Ku duba littafin al-ijma' na Ibn al-Munzir, littafi ne da aka wallafa akan matsalolin da musulmi suka yi ijma'i a cikin su. To a cikin littafin Ibn al-Munzir ya ce duk malamai sun yi ijma'i akan duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa kisa. Imam al-Khattabi ya ce ni ban taba sanin saɓani a tsakanin musulmi game da wannan ba. Duk musulmi sun haɗu akan cewa hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kisa kai tsaye. Sai dai dole ne mu sani al'umman musulmi, ƙaunar da muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi billahi tallahi babu kamarta. Manzon Allah ya fi muna uwaye da ɗiya da dukiyoyi. Kai manzon Allah ba za ka yi imani ba sai ka fi son shi akan kanka. To manzon Allah na da wannan matsayi a wajen musulmi. Amma wannan ba zai ba mu dama mu ɗauki hukunci ga hannu ba. Son manzon Allah yana ga bin shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. To zamanin manzon Allah da aka kashe wanda ya zagi manzon Allah, manzon Allah ne ya tabbatar. Kada ka kafa hujja da wannan, ka ce ai wani ya kashe wanda ya zagi manzon Allah a zamanin manzon Allah. Dan haka wannan ka ce ya baka damar ka kashe duk wanda ya zagi manzon Allah. A'a, akwai bambanci tsakanin abin da ya faru lokacin da Qur'ani ke sauka. Duk abin da ya faru a lokacin da Qur'ani yake sauka, Allah ne ke iya tabbatar da shi ko ya kore shi. Haka idan abu ya faru zamanin Annabi, in daidai ne Allah zai tabbatar cewa an yi daidai, in kuskure ne kuma Allah zai tabbatar da ba a yi daidai ba. Amma bayan kammala shari'a, Mutum bai farar da komai cikin addini sai wanda dama akwai shi a cikin addinin, shi zai riko da shi. Da haka malamai suka ce zartar da hukuncin kisa ba kan kowa yake ba, aikin gwamnati ne. Ita kuma gwamnati tana da kotuna, ta aje alƙalai a kotuna. In matsalar tsaida haddi ta faɗa kan wani kamar irin wannan, a ji wani ya zagi manzon Allah, ko da musulmi ne, ballantana kafiri, to mu yi gaggawa mu kai shi gaban kotu. Cewa ai Najeriya ba shari'ar musulunci ake yi ba, Najeriya 'yan siyasa ma an ta kashe su, an kashe minista wane, an kashe jami'in tsaro wane, an kashe wane, an kashe wane, amma har yau ba da labarin wanda ya kashe shi. Wannan ba haƙƙinka ba ne, nauyi ne wanda gwamnati ta ɗauka, kuma Allah zai tambaye ta a kai. Domin addinin musulunci addini ne wanda aka gina akan hujja ko rantsuwa. Ba a zartar da hukunci sai akan dalili, sai ka kawo shaida. In baka da shaida ka yi rantsuwa akan cewa kaza ya faru. To balle yau hanyar social media, hanyar komai da ruwanki, kowa na iya magana a cikinta, a bayan labule, a cikin ɗakin matarsa, baka san shi ba, baka san yadda yake ba. A irin wannan zamani da ake iya sarrafa maganar mutum, ka ji sauti kamar shi ne, alhali ba shi ba ne. Ta irin wannan lokaci ya fi cancantar duk abin da muka ji mu tsaya mu yi bincike, mu tantance, mu tabbatar kamar yadda Allah ya umarce mu. Mu musulmi ba mu da gaggawa, don muna rayuwa akan tsari na shari'a. Kun ga Kiristoci ba su da tsarin shari'a, da haka suke ta abubuwa kawara da kai. Duk abin da Kirista ke yi, wallahi kawara da kai ne. Yanzu tun daga zuwa sabis ranar Lahadi a coci, in ka tsure Kirista ka ce gwada maka, wallahi bai gwada maka inda aka ce je coci ya sabis. In ka tsure Kirista ka ce Good Friday, Easter Monday, ina kuka same ta a cikin Bible, wallahi bai gaya maka. Amma mu muna da shari'a, da haka mu bi shari'ar mu, mu bi tsarin mu, wannan shi ke tabbatar da son manzo Allah da muke yi. Abu na gaba, ku sani fa Kiristoci ruwa ne ya kare ma ɗan kada, ba su da abun faɗi na suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka dawo suna huce haushi da zagi. Da suna da dalili da hujja da ake suka yi amfani da ita, amma da yake ba su da dalili da hujja akan sukar addinin musulunci da sukar annabin musulunci, da suka koma suna zagi. Bahaushe kuma ya ce mai abun faɗa baya faɗa. To ba su da abun faɗa ne yasa suke nema a yi faɗa, a tada hankali, a rikita Najeriya. To ku zama wayayyu yadda kuke, ku zama masu hankali yadda kuke. Kada ka yi wauta ka saki baki, kada ka yi wani aiki wanda zai jawo yaƙi, a rasa rayukan mutane sanadiyar ka, sanadiyar maganarka. Al'amari in ya zo, malamai ake tuntuɓa, suke bincike. Karka ce mani Allah gafarta malam, ai malaman sun yi shiru, Allah gafarta malam, ai shugabannin sun yi shiru. Ni an naka yake da hukunci a kansu? Duk wanda ya shiru a matsayin malami bai yi bayanin hukuncin Allah ba a cikin wannan matsalar, duk shugaban da ya shiru bai ce komi ba, shi shugaba kakka tuna, kakka ɗauki shugaba fa irin ka ne. Su fa shugabanni suna hau bincike, suna da idanu fiye da idanunmu, suna da kunnuwa fiye da kunnuwanmu, suna gani fiye da ganinmu, suna ji fiye da jinmu. Da haka ba dalili ba ne ka ce mani sun yi shiru, sun yi shiru. Kai da ka ji abu yanzu baka san inda ya fito ba, baka san sanadiyar fitowar shi ba, amma shugabanni saboda idanunsu da kunnuwansu sukan bi abubuwa daki-daki. Haka musulmi kada mu yi gaggawa mu dinga ɗaukar hukunci ga hannu, ba daidai ba ne. Abu na ƙarshe, 'yan uwa.